Mare ni?
To amma ke tun yaushe nake bin ki bani wannan yaron? Baki kawo shi ba Malama Khadija sai yanzu.
Haba da Allah, idan zaki min kimi, idan ba zaki min ba ki bar min haka.
Muka tattauna akan wannan al'amarin, to amma dai kawai dai abin ne rayuwa ce kawai dai da yake gata gata take iya sa ne uzuri. In ba dan haka ba gaskiya da tuntun na yi ma fureja akan mu samu dai mu kai ƙarshen wannan al'amarin namu. Ka ga wani babban mutum? Wannan mutum ko ba a ce komai ba ka san cewa babban mutum ne a garin nan. Duba irin mutanen da suke biye da shi.
Safiyanu Ali kenan.
Na'am.
Matawallen Alfawa.
Na'am.
Uban 'yan siyasar garin nan. Dole mu kula da me ya kamata mu yi wajen zaɓar shugabanni wanda za su zama wannan ɗin ginshiƙi na rayuwarmu da kuma 'ya'yanmu.
Abokina, 'yan siyasa suna sharafinsu.
Na'am.
Ah, bas. Lalle ka. Hello? Assalamu alaikum. Masha Allah, madalla. Wallahi na ji daɗi da ka bugo wayan nan. Dama ina son magana da kai. Wato abin da na fuskanta, ka gane? Wannan sabon gwamna kansa yana rawa, amma ni ba a yi mun haka. Idan ya wasa, wallahi idan ya kasa sharan masallaci to zai yi ta kasuwa. Ya zan iya kasance in bashi list of commissioners ya rejecting, sannan kuma har ila yau yana cewa wai zai soke lasin ɗina na wutar lantarki na kamfanin wutar lantarki ina. A kan me? Eh? To ya kamata ya shiga taitayinsa. Ni ba kan wallasa ba ne. Ka gane? Har ila yau kuma ina so ka gaya wa chief of staff, ka gaya masa ce lalle ya shirya min mitin ni da gwamna a yau da ƙarfe 12 na dare. Ina fata ka ji kuma kar a manta. Ok.
Dan da fitowa.
Yauwa, sannu ya wala.
Adiya.
Na ga ta kaɗai kika fito. Da ke ɗaya mu je za mu je ƙauye, ke kaɗai.
Kaga dan Allah ka raba ni da wannan dandan ɗin ka. Ka je ka tada mota mu tafi.
Ya kule. Allah tudu take.
Kai, Rayya tana da matsala a rayuwa wallahi.
Saboda Allah, saboda Annabi, ki ɗauko ni tun daga bypass muke ta gararan ba a garin nan, amma har yanzu kin kasa nuna min ina ne gidan, kila ma baki sani ba.
To ba gidan ba ne ni na manta. Da daga gidan gwamna muka taso fa.
Gwamna wani gwamna? Gwamna namu Mala Adamu?
Allah ya kiyaye.
Kai, Rayya tana da matsala a rayuwa wallahi. Sai kai ta faman kiran Rayya tun safe, amma nan ba baya tafiya. Gaskiya yarinyar nan Rayya tana da matsala. A'a. Yanzu wa'annan yaran su ma Salima!
Na'am mama, ga mu nan fitowa.
Da Allah ku yi sauri, kuna ɓata wa mutane lokaci. Yanzu in ba rashin hankali ba, kun san cewa fa sauri ya kamata mu yi, amma sai ku je ku zauna, kun san fa nisan ƙauyen da za mu je.
Yi haƙuri.
Yanzu har yaushe muka je muka samu muka shiga ƙauyen.
Ga mu, yi haƙuri, ga mu nan.
A'a. Kai kuma ya na ganka haka da tarikwata?
Kai mama, gaskiya ku je ƙauyen su Rayyan nan. Gaskiya ba za ni ba. Ina kawai sai kun dawo.
Mama, kin fa san halin Al'amin, yana da ƙyaman shiga cikin mutane. Ko ni ba dan kin matsa min ba ni kin matsa.
Ke ya isa. Da Allah, kar ki ce wani ba dan ba.
Allah ya kiyaye.
Yauwa, ga gidan na, ashe zan gane. Eh, wannan.
Wannan
Yauwa, gashi nan gashi. Haba malam, kana so ka fasa min fuska ne?
ya haƙuri don Allah, ya haƙuri, ya haƙuri.
Shiga mota da Allah mu tafi. Za mu ta shiga mota. To ka kula da gidan.
Nawa ne kuɗinka?
Abin da za a yi ka 1,200.
1,200 fa ka ce?
Eh mana.
To! Wallahi ba wanda ko sisi.
Ba ki da ko sisi amma kika sa kika ɗauko ni muka yi tagararan ba a cikin ruwa, wallahi sai kin biya ni.
Sai dai in shiga gidan, idan ta Hajiya tana nan ta biya ka. Ba fa guduwa zan yi.
Rayya? Amarya ya haka?
Karfe 11 saura minti 2, kuna tare ne da tashar 'Yanci Radio mita 82.8 zangon FM. Sunana Mansur Wali. Nan ba da jimawa ba, Sahabi Madugu zai shigo cikin shirin nan nasa na Duka a Murɗe, inda zai kasance da ku har zuwa tsawon ƙarfe 11 da minti 30. Ku kasance tare da mu. Alright, countdown. 3, 2.
Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Duka a Murɗe, wanda ni Sahabi Madugu ya saba gabatarwa. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa wato ɗaruruwan fusatattun matasa sun bayyana akan tituna domin nuna fushinsu ga sabuwar gwamnati don suna cewa tana musu tafiyar wahainiya, inda a ƙarshe suka ƙarƙare shirin nasu a fadar gwamnatin jiha. Ɗaya daga cikin matasan da muka zanta da shi ya bayyana mana cewa.
Mun zaɓi wannan gwamnatin ne sakamakon alƙawarurruka da suka ɗauka na inganta rayuwar al'umma. Kusan kwana 100 da rantsar da ita, ba mu ga wani abu a ƙasa ba. Har yanzu babu wutar lantarki, babu tsaftataccen ruwa, kai babu ɗin ma gata nan da yawa. Sai dai shirin namu bai yi ƙasa a gwiwa ba, domin mun tuntuɓi ta ɓangaren gwamnatin akan wannan batu. Ga abin da dai suke cewa ta bakin mai magana da yawun gwamna Habibu Dogari.
Wannan gwamnati tana aiki tuƙuru domin magance matsalolin da suka shafi al'umma. Babban abin da ke gaban wannan gwamnati a yanzu shine kawar da cin hanci da rashawa. Wanda kun san cin hanci da rashawa ya mamaye dukkan ma'aikatan gwamnati, musamman ɓangaren ilimi da wutar lantarki, wanda waɗannan abubuwa su ne mafi muhimmanci a rayuwar al'umma.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi.
Ai babu abin da gwamnatin Malam Adamu za ta iya yi tun da ta yi watsi da irinmu. Mu gama yawa gwamnatin wahala a kafa ta da mu, ta yi watsi da irinmu kuma ta tunanin wai za ta samu wani abin da za ta iya yi na kirki. Ai babu abin da gwamnatin za ta iya yi. Aikin banza aikin wofi.
Muna so mu yi kira ga jama'ar Alfawa da su ƙara haƙuri kuma su haɗa hannu da wannan gwamnati domin kawo ci gaba. Babu ƙasar da za ta ci gaba matsawar ba a kawo da cin hanci da rashawa ba.
Wannan kenan. A wani labarin kuma za ku ji cewa wani direban motar dakon kaya ya turmushe wasu mutane da ke hada-hada a gefen ɗan tauri. Wanda suka shaida lamarin sun ce wato an tafke direban motar a lokacin da yake ƙoƙarin tserewa. Haka kuma an gano cewa ba shi da wato shaidar izinin tuƙi.
Kai, mutane ba su da haƙuri wallahi.
Ci mana. Aiman. Kai, ba na gaya maka ka daina cin abinci da hannun hagu ba, da wannan ake cin abinci da dama. Ka ji ko? Ci, ci.
Lawai mama na ƙara.
To gashi.
Hello, Honorable.
Hello, Hindatu.
Na'am, barka dai.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kin saurari rediyo kuwa?
A'a, ban saurara ba.
Dan jaridan nan Sahabi fa ya fara saka mu a gaba.
Honorable kenan. Kamar baka san halin Sahabi Madugu ba?
Ya kamata mu dakatar da shi.
Ai saboda mu ba zai taɓa daina wannan shirin nashi ba.
Okay to, na san me zan yi.
Okay. Ka san yadda za a yi? Tun da gobe Monday. Sai mu haɗu a gidan gwamnati kawai, in ya so sai mu ƙarasa maganar mu.
To shikenan, haka za a yi. No problem.
Eh. To shikenan, na gode, Honorable.
Na gode, my dear.
Na gode.
Okay, bye.
Mama, har yanzu Aiman bai gama cin abincin nan nashi ba?
Muna nan dai. To ba dan na kamo shi ma ina zaune ba. Aiman ai ba zai ci abincin nan ba.
To.
Kin ga ko inda na je na kamo shi? To a farfajiyar can ya ɗauki wata tsohuwar bal tashi. Wai zai buga bal. Ungo, ungo sha ruwa.
To. Aiman, ba na hana ka yin bol ba?
A'a, gashi nan. Yawwa.
In ban da rikici da rigima irin na Aiman, da wani idon ma za ka yi bol. Hai.
Rayya! Rayya! Kai. Kin yi wankan da na sa kike yi?
Me na yi?
Amma na ji har yanzu kina tsami?
Mama, tsami fa kika ce.
Kin ga ba ma wannan ba tukunna. Yanzu Rayya, kina ganin kin yi wa kanki adalci, kin kyauta? Ana tsaka da biki, ki kamo hanya ki gudu? To baki sani ba. Yanzu zan kira Yawale in sa shi ya sa ki a mota ya ɗauke ki mai da ki.
Mama, dan Allah dan Annabi kakki ma haka. Wallahi ba zan iya aure a ƙauye ba.
To me hujjan ki na gudowa? Ko ba za ki aure a ƙauye ba sai ki gudo kuma? Yanzu iya suna nan suna ta neman ki, ba su san inda ko da ke ya za a yi ma su sani. Suna can suna bulayin neman ki tunda gudowa kika yi.
Mama, dan Allah dan Annabi dan manzon Allah ki haƙuri. Wallahi ba zan iya aure a ƙauye ba. Dan Allah ba zan iya auren Iliya ba. Dan Allah aurar da ni a birni.
To ke wa zai aure ki a birni?
Ni kafa gwamna nake so.
Kin ci gidanku. Kafi gwamnan ubanki? Kafi gwamnan da yake prison? Ba a san halin da yake ciki ba, ba ma wani labarin ma shari'a ta zo ta kansa.
To ni wallahi ba zan koma ƙauye ba.
Oh, haka kika ce? To shikenan. Salima! Salima!
Na'am mama. Mama, wai me ke faruwa ne?
Ke ki ji yarinyar nan?
Wai ta gudo kuma ba ta son ta koma. Je ki kira min Yawale ki ce maza in ya shirya ya zo. Zuwa za mu yi mu mai da ita.
Mama, wai har yanzu bata daina aljanun ba?
Ai ke ma kin sani.
Girma gwamna, na gode.
No.
Amma makasudin abin da ya dada ni ƙasar nan, na samu labarin cewa gwamnatinka za ta soke mana lasin ɗinmu na wutar lantarki. Haka ne?
Eh, gaskiya ne. Kuma abin da ya sa hakan ta faru, wutar ce ba ta samuwa, saboda haka ana azabtar da talakawa kuma suna ta koke-koke akan haka, shi sa muka yanke shawarar mu soke kowane lasisi, mu dawo da gwamnati abubuwanta ta ci gaba da gudanar da su. Muna ga haka zai fi kyau.
Mai girma gwamna kenan. Amma ina so a dakatar da wannan shiri, duba da irin asarar da zai jawo mana.
To ranka ya daɗe, gaskiya babu wani abu da zan iya yi a game da wannan abu, domin kamfanonin da muka ba wa damar samar da wutan nan sun gaza su samar da wutar yadda ya kamata, kuma asara ce take samun al'ummarmu a cikin irin wannan abubuwa. Don haka idan an ci gaba da yayin haka, wannan jihar kullum za a yi ta asarar kuɗaɗe masu yawan gaske. Gwanda mu dawo da su, mu dawo da ita hannun gwamnati don abin ya fi inganta.
Mai girma gwamna, duk da haka muna buƙatar a duba wannan lamarin. In ma gwamna wani abu yake buƙata, hannunmu a buɗe yake, za mu yi ci gaba da yadda muka saba.
Babu wani abu da nake buƙata ranka ya daɗe, ni a kan kaina. Amma dai nauyi ne da al'umma suka ɗora mana cewa mu kula da haƙƙinsu, kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Shi sa muke son abin ya dawo hannun gwamnati, zai fi kyau, zai fi nagarta. Wannan shi ne, ba don kan kaina ba.
Haka ne. Tunda suka zaɓe ku kuma suka ba ku damar haka, to alhamdulillah. Na gode da lokaci da gwamna ya bani ka saurare ni.
Ka lafiya. Allah ya kiyaye.
To har yanzu dai lokaci bai ƙure ba. A daɗa duba lamarin nan.
Ka lafiya.
Allah ya sa.
Aiman, maza tashi in gyara maka jiki kar ka je ka makara.
Mama,
Na'am Aiman, me ya faru?
yaushe idona zai buɗe na dinga gani?
Ka yi haƙuri, insha Allahu za ka ke gani na, ka ji?
Jiya a makaranta Sadiq ya ce ba zan ƙara gani ba.
Kar ka damu Aiman. Insha Allahu zan yi duk abin da zan yi domin in ga rayuwarka ta zama mai kyau.
To yanzu mama ba zan ƙara ganin ki ba.
Ka ƙara haƙuri Aiman, komai zai zama tarihi, ka ji?
To Allah malama, ya zaki rufe min ƙofa?
Ya ba zan rufe ƙofa ba. Wai ma in tambaye ka me ya kaka cikin gidanmu?
Me ya kani? Na zo ga ɗana ne, ko akwai dokar da ta ce ba zan ga ɗana ba? Aiman,
Dama kai ne baba?
Ni ne Aiman. Ba gaisuwa?
Na kwana.
Lafiya ƙalau. In shirya za a tafi makaranta?
Eh.
Ka yi breakfast?
Malam, dan Allah kai sauri. Ina so in kai shi makaranta ne. Ka duba agogo. Yana dab da makara.
Are you okay?
Yes.
Okay, that's my boy.
A'a. Rama?
Barka da fitowa, Hajiya.
Barka dai, kin gama shirya komai?
Eh, an gama komai, Hajiya.
Ramma, me yasa kika cika min mai?
Ki haƙuri Hajiya, don Allah na manta ne.
Wannan ai sai ya ginshe ni da wuri.
To ko a ɗauka je a sake wasu.
Bashi. Amma dai gaba ki kiyaye.
Insha Allah Hajiya.
Sannan ki kirawo min Rayya.
To Hajiya.
Ramma?
Na'am Hajiya.
Wannan kuma a nan ya kamata a bar shi?
Na manta ne Hajiya, ki haƙuri.
Ya na ganki ke kaɗai? Ina yaran?
Ranka daɗe. Wala da Salma da Al'amin sun ce ba za su zo nan su karya ba, sai dai aka yi musu breakfast ɗin su ɗaki. To kuma Sha'aban ya tafi makaranta.
Oh, ya tafi makaranta? Ni ma ba zan samu daman zama in ci abincin nan ba. Wallahi muna da wani meeting. Kuma meeting ne mai muhimmanci da Safiyanu Ali.
A'a. Matawal ya dawo kenan.
Ai ya dawo. Amma dawowa ne na gaggawa, emergency.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
To kai ƙoƙari dai ka dawo da wuri.
Eh, to, me, ko, yawa.
Na kwana dai.
Ah. Rayya? Me ke ana? Fulani? Ba auren ta kawai tafi jiya ba?
To ranka ya daɗe. Tun daga ta ai waƙa a bakin mai ta sai ya fi daɗi. Ke ki buɗe baki ki bayani.
Rayya, what happened?
Daddy, ba na son zaman ƙauye.
What? Ba kya son zaman ƙauye? Wannan ai ba hujja ba ne. Da me yasa kika yarda da auren?
Ni ma dai sai da na faɗa. Na ce in ba ta son zaman ƙauye, me yasa za ta ce a yi mata auren nan?
Kin gane, bari in je wajen taron nan kar su zo suna jira na.
To shikenan.
Amma in na dawo gaskiya we need to talk. Ke za mu yi maganan nan har da ke ma.
A da lafiya, my excellency. Ta kuma me kika wani tsaya kika yi min wani ƙiƙam aka? Zo da Allah yi miki magana da zan miki. Ina haɗin wannan kazar da kike min?
Mai ɗan roma-roman nan?
Shi za ki min da rana. Kuma tun yanzu ya kamata ki je ki fara, saboda ba na son rana ta yi in fara jin yunwa ba ki kawo min ba. Kin gane ai? A'a, zo nan ki na sallame ki ne. Saura idan kika tashi ki bari waccan uwar iyayen ta sani. Kin san dai nake rufa miki asiri. To.
A duniya sai kai aiki tuƙuru, sannan ka samu kuɗi da yawan suturu, ka ƙera gidaje har da na tantabaru.
Shafi'u. Shafi'u, ai baka ci abincin ba.
Haba Umaru, ai kuwa na ci, kawai dai na je geji ne.
Shafi'u, kada fa kai fulatanci. Ka san birni ba kaman ƙauye ba ne. Kai da zaka tafi nema ya kamata ka cika ƙoshi.
To yanzu Umaru, ai ko zan wa wani fulatanci kai dai wallahi ba zan ma ba. Wallahi kawai na ƙoshi ne.
To, ai shikenan.
Ga sana'a dai za mu fara. Allah ya sa mun shigo ta a sa'a.
To amin Shafi'u. Ai ni da ka ce min zaka shigo birni, Na ɗauka cewa kawai kana magana ne don in ji daɗi.
Ai wato Umaru, tun da na zo na gaisuwar malam, a raina na ji cewa lokacin dawowa ta birni ya yi, domin a ƙauyen ba wani ƙwaƙwaran abu nake ba. Noma ne dai, kuma shi ma yanzu noman sai kana da jari.
Ah, wannan wace irin magana ce, Shafi'u? Ya da gonarka, waye zai hana ka ka noma a barka?
To Umaru, bari in taƙaice ma. Kaga ko a can ƙauyen matuƙar ba wani ƙwaƙwaran ɗan siyasa kake da shi a hannu ba. Taki sai dai ka ji labarinsa a rediyo, amma wallahi ya fi ƙarfinka.
Subhanallah. To Allah ya sauke.
Amin. Ai kai dai lamarin rayuwar nan Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
To Umaru, mu fa za mu bazama.
To Allah ya sa an fara a sa'a.
Ai mana addu'a. Abin ya Allah.
Allah ya sa an fara a sa'a.
Amin Umaru. Bari in gani. Ina jin nan zan kaɗa.
To Allah ya ba da sa'a.
Sai na dawo.
Excellency. Bismillah ku. Yan uwa, assalamu alaikum. Da ni da mataimakina Joshua Jatau da duk waɗanda suke a wannan waje, kun san abin da ya kawo kuna. Ba wani abu ba ne illa ƙuri'ar talakawa. Haka ne? Don haka ya zama dole ko wajibi mu sauke amanar da aka ɗora mana ta talakawa. Ba za mu zuba idanu a ce harkokin kasuwanci da masana'antu da kamfanoni suna ta durƙushewa ba saboda kawai matsalar, ko in ce saboda rashin samun isasshiyar wuta. Babu wata ƙasa a duniya da za ta ci gaba ko kuma tattalin arzikinta ya ci gaba da bunƙasa matuƙar ba ta samun wutar lantarki. Don haka mun ƙudiri aniya za mu yi aiki tuƙuru kuma za mu sa ƙafar wando ɗaya da duk wanda zai zamo mana matsala a wannan harka. Sannan abu na ƙarshe, kowa ya sani babu gudu ba ja da baya, za mu kafa dokar ta ɓaci a kan harkar wutar lantarki a wannan jiha tamu. Ina fatan kun fahimta. Domin me? Don mu ceto jiharmu daga barazanar da take fuskanta.
Ƙwarai kuwa. To amma abin da ke so ka gane, me yasa wannan gwamnan yake so su yi rigima da ni? Me ya ka haka? Eh? Amma idan harka yake so, to tabbas ba zai yi nasara da ni ba. To.
Wani abin ne kuma ya sake faruwa?
Your Excellency, ban san abin da wannan gwamnatin take so da ni ba. So take ta yi rigima da ni ko mu sa ƙafa wando ɗaya da ita. Amma shin ina Musa Hamisu ya ci zaɓe? Ai bai ci zaɓe ba, muka murɗe muka ɗora shi ko. Amma da ija da mufa yana ina?
Ni abin da nake gani, yallaɓai, gwamnatin nan fa da ni take. Gwamnan nan take-takensa so yake yi sai ya nemo yadda zai kama ni ya ci min mutunci. Abin da ya sa na zo wajenka don mu tattauna kenan.
Your Excellency, gwamnatin nan fa a hannuna take, a tafin hannuna take. Domin ɗaya daga cikin kwamishinoninsa yana sanar da ni duk abin da gwamnati take gabatarwa kuma da za ta aiwatar.
To, Lallai kan ya kamata mu ɗauki matakin da ya dace.
Ka sani ba mai kada. Da sannu ruwa zai ƙare wa ɗan kada.
Ƙwarai kuwa.
Mama gani.
Tsabar iskanci tun ɗazu nake kiranki. Kina ina amma kika ki zuwa da wuri?
Anti Salma ce fa ta gane alamun an dafa kaza, shi yasa ban zo da wuri ba.
Ta gane alama ma kira ko kika gaya mata?
A'a wallahi, ce mata fa na yi ni na ci.
Rayya, na fa san ki da uwar surutu.
Wallahi ban gaya mata ba.
Janyo min sikeli in hau. Dan na san yanzu na rame saboda yau da gaske na yi training ɗin.
Tab, mama wallahi ba zan faɗa ba.
Da Allah ke gaya min ko kuma in bige ki. Duba ki gaya min.
Mama, wallahi ba ki ragu ba. Mama, anya ba wannan kajin guda biyu da kika ci ba ne nauyin shi ya ƙaru a nan gurin?
Ke da Allah gafara. Sha sha sha. Kin ga? Na san ki da shegen surutu. Kar ki yadda ki gaya mata ni na ci kajin nan.
Ba zan faɗa mata ba.
Sannan zan shiga wanka yanzu ki haɗo min salat.
Mama.
Mama me?
Wallahi su bakwai mama ta ninka ni.
Ah, Hajiya, takalmin nan naki fa, in dai gam ɗin nan ne da an kwana biyu ma ƙara tashi zai. Ina ganin abin da zai fi kawai a ɗinke miki shi.
Ni dai ka yi min abin da na ce ka yi min saboda ina sauri kar dare ya yi min zan je gida.
To Allah ya baki haƙuri. Ai in dai iya inda kika ce ne an kammala.
Nawa ne kuɗinka?
Yawwa, ₦50 zaki bayar.
Ok, to gashi ka canji.
To. Yawwa, bari in baki mai kyau. To sauka lafiya.
Yau bismillah ka canji.
Yawwa.
Yau.
Allah kawo mana rabonmu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, barka dai.
Barka dai.
Yawwa, da Allah wankin takalmi na zaka mun.
To ba matsala eh insha Allah.
Yawwa. To amma kana da slippers ne wanda zaka bar in saka yanda saboda kaga.
Ƙwarai kuwa akwai silifa.
Ok, to yau bismillah.
Yawwa.
Yau. Da Allah idan ba damuwa ka wanke min kafin fito, zan shiga nan shagon ne zan dawo.
Eh.
So in na dawo kaga kawai wannan zan yi.
To an gama eh ba matsala.
Yawwa, to bari sai na dawo.
To a fito lafiya.
Yawwa.
Bari mu gani.
Yawwa, doctor.
Doctor, da Allah za mu samu wannan maganin?
Na'am? Ok, bari mu gani. Guda biyu muke da su, biyu kuma ba mu da su. Su biyun allurai ne waɗanda ba mu da su ɗin.
To ba kwa sayar da alluran ne?
A'a, muna sayar da su da, amma abin da ya sa muka daina sayar da su saboda wannan matsalar wutar lantarkin da ake fama da shi, su kuma suna buƙatar guri mai sanyi.
To Allah ya raba mu da wannan matsalan wutan lantarkin nan da muke ciki.
To amin amin.
Malam ɗin ma an zaɓe shi ana tunanin zai yi abin arziki, gashi ba abin da ya tsinana. Kai.
Malam Sahabi, na gama da kai ko?
Ah. Ah, to Dakta in ka gama da ni ai ni ban gama da kai ba.
Haka ne.
Yawwa. Masha Allah.
Malam Sahabi, barka da yamma.
Yawwa, sannun ku da 'yan mata.
Yau an yi ni lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Muna jin daɗin shirin da kake mana domin yana wayar mana da kai. Allah ya ƙara basira.
Amin, na gode.
In ba damuwa za mu yi hoto da kai. Allah.
Ok, to we can do it.
Okay.
Ba damuwa ni.
Mun gode.
Yawwa.
Tashi a farka a je nema. Dan maza ba a san su da bacci ba.
Da Allah abokina ka yi haƙuri, na zaunar da kai koko?
Ba komai.
To so yawwa.
Bismillah.
Nawa ne kuɗin?
Ai ka bar shi kawai, ai kyauta ne ma.
Kyauta kuma?
Eh mana. Ai idan akwai abin da ya fi haka ma zan yi ma.
Allah sarki.
Na san baka shaida fuskata ba ko? Ko za ka iya tuna wani bawan Allah da ya kawo matarsa asibitin birni? Sakaci na malaman asibiti ya sa ta mutu wajen haihuwa?
To Shafi'u ko?
Ƙwarai, ashe ba ka manta sunan ba.
Haba, yaushe zan manta wannan sunan?
To ai ni ne.
To Allah sarki. To godiya nake.
Allah ya sa yanzu ma kana ta faɗa abin ɗaukan maganar naku na aikin jarida.
A to kai ma banda abinka, Hausawa suka ce ai ba a rasa nono a riga. Ai ko babu shi ma akwai waya, sai in ɗauka da shi.
Yawwa, dan ka san an cewa in rabo ya rantse.
Kwarai kuwa.
Sai akuya ta kwana ɗakin kura.
To a me ya faru?
Mun yi arangama da tsohon gwamna.
A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa matashin nan Shafi'u, wanda sakaci da rashin kulawa ya sa ya rasa matarsa mai tsohon ciki. A watannin baya ya bayyana mana cewa shine matashin nan da ya rarumi wuyan tsohon gwamna Bawa Mai Kada a wajen zaman makoki. Shin me ma ya zafi haka? Sai ku kasance da mu don jin cikakken labarin.
Ka ji fa, kawai mutum tsabar neman tashin hankali ka je ka rarami wuyan tsohon gwamna. Yanzu wannan me da me kama haka? Kai.
Idan ka bibiya, talauci ne shaƙe ma wuyansa.
A wani ɓangaren kuma za ku ji cewa mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi yayin da aka kama shi yana zuƙar tabar wuyi.
Kai! Allah ya isa wannan baƙin mulki, wai wutar lantarki ma ba za a bata ba. Mun zaɓi gwamnatin ma ka duba ka ga wai ba canji ma a cikin tsarin. Kai, Allah ya sauke wallahi.
Abbati, ka je ka tada inji da Allah ka zo ka gyara mun kai.
Allah banda a yi haƙuri, a bari in lokaci na gaba sai ku dawo, ko da gobe ne a bar sumar sai na zo na aske ta, saboda gaba ɗaya janareton matashinsa ya riga ya tsinke, igiyar ta riga ta tsinke wa bandi.
Abokina, kana nufin injin ba zai tashi ba? Haka za a bar min kaina kamar can burburi?
A yi haƙuri, gobe ku zo sai na aske muku sumar da Allah, sauran sai na cire ta gobe, a yi haƙuri.
Kai! Allah ya isa, Allah ya isa wannan baƙin mulki, wannan bakar ƙasa Allah ya gyara mana wallahi.
Da na haɗu da shi ya burge ni kamar yadda yake burge ni a cikin shirinsa mai farin jini. Switch off.
Maza kin ga na ajiye miki abinci, ki je ki ɗauka ki ci. Amma ki sauri ki ci ba kake makar dan kya fi shan iska. Kin ga nan babu wuta wallahi. Zafi yayi yawa.
Yawwa, Umma, ina so na tambaye ki kuɗin jarabawa na ya kuka yi da baba?
Babanki ya ce ba zai biya kuɗin makarantar nan ba. Nan ta shine ma ya fi son ki haƙura da makarantar, ki zo mu zauna macero.
Umma, kin san fa idan ba a biya kuɗin jarabawa nan ba burina na karatun likita ya zama tarihi kenan.
Safara'u, ki je makarantar.
Allah zai kayan da za a yi, kin ji?
To Umma.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Wai ana sallama da mai gidan.
Kai, lafiya?
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Ana sallama da mai gidan a waje.
Waye?
Wani ne a waje.
Sai ka ce ko waye ma, ina zuwa.
Je ka ce ina zuwa.
To.
Aja Wadu.
Ma Nura. Amma haka muka yi da kai.
Kai kai. Allah, zo zo zo.
Amma dai ma Nura, haka muka yi da kai? Ka sani fa kuɗi na sama da shekara 2. Iya haƙurin da zan ma na yi ma.
Aja Wulu, ka bani mamaki. Ban taɓa zaton za ka yi mun haka ba. Haba Alhaji Wulu. Wani ne ya gaya maka cewar ba zan baka kuɗin nan ba? Ko wani ne ya gaya maka ce ban san da kuɗin ba? Ba zai yi wa haka ba. Ka kula fa da lokacin da halin da ake ciki yanzu. So da yawa za a kunna fitila. Nepa babu wuta.
Dakata ma Nura. Dakata. Ba abin da ya shafe ni da magana wutar lantarki, ba abin kuma da ya shafi kuɗina da magana wutar lantarki. Abin da na sani kawai ka damun da kuɗina.
Ina kwana.
Ka samu za ka min yanzu? Ka rage min lokaci don Allah ka taimaka mu.
Ma Nura, zan ma alfarma ta sati 2. Idan har sati 2 suka cika baka damun da kuɗina ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ci mutuncinka. Sai na ɗau mummunan mataki a kanka.
No, ya ishe ni. Mama, ni dai ba zan gaji da faɗa miki ba. In dai har baki daina cin wannan abun ba, zai cutar da rayuwarki, za ki cutar da kanki.
Salma, wai dan girman Allah me yasa duk sanda na ɗauko abinci zan ci, kin ganni cikin farin ciki sai kin tabbatar kin gaya min wasu abubuwan da za su ɓata min rai. Eh? To ke kin fi son kawai in ta cin ciyawa? Ganye dai in ta cin ganye yaka ce wani zomo?
To ai gaskiya muke gaya miki. Wannan abin da take faɗa gaskiya ne. Kuma abin da likitoci fa suka nema kenan.
To na ji, zan kiyaye. Amma yanzu tun da na riga na ɗanɗana abincin da na ji test ɗinsa, ai mun alfarma ya wuna ya riga tsinke. Daga wannan ba zan ƙara ba.
Excuse me, bari in ansa waya.
Ki tsaya ki saurara ki ji me ake gaya miki sosai. Gara ta tafi in samu in ci abinci yadda ya kamata.
Kai. Fulani, Fulani. Mai hali baya daina halinsa.
My Excellency, ka samu ka karya don Allah.
Kai.
Na ji duk abin da ka faɗa min, amma yanzu ya za a yi mu haɗu? Sahabi, ina da very important maganin da nake so na yi da kai, kuma ba zai yi mu yi shi a waya ba. Ok, to shikenan, in na fito zan taɓo ka. Bye, sai na kira.
Yadda na faɗa an gama a haka.
Haba malam, me zafi kake irin wannan magana?
Ai ko yayi. Cin mutuncin jiya daban, na yau daban. Ba zai yiwu ba a ta ci min mutunci. Yadda na sai da rabin, haka ma zan ɗauki wannan rabin ma in je a sai da shi don mu samu zaman lafiya. Shi yi mun kawai.
Bayan rabin da ka siyar wancan, kuma wannan rabin ma sai da shi za ka yi?
Ka ji wani zancen banza da wofi. Sai da shi ba shi ya fi mana kwanciyar hankali ba. In tattara a sai da su an zauna lafiya. Na to na wallahi na gaya maki hakan za a yi. Na gaya maki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Safara'u, me yake damunki? Kin shigo aji kin zauna ke kaɗai ana break. Me yake damunki ne? Ko yau ba na iloka ne?
Ki rabu da ni kawai.
Me yake damunki ne? Faɗa mani mana.
Yanzu Rakiya, yaya zan yi da rayuwata? Mahaifiyata ba ta da lafiya, sannan kuma gashi mahaifina yana cikin matsalar rayuwa.
Ki yi haƙuri, komai zai wuce in Allah ya yarda.
Yanzu shikenan ba zan ci gaba da karatu ba. Ba ni da wanda zai iya biya mun kuɗin jarabawa.
Ki yi haƙuri, komai zai wuce, ki daina kuka. Yanzu idan kina kukan nan suka shigo suka ganki, ai sai su rata ma wani abin ne ya faru. Ki yi haƙuri.
To yanzu Rakiya, kike so in yi?
Addu'a kawai za ki yi.
Yanzu shikenan ku za ku rubuta jarabawa, ni ba zan rubuta ba kenan.
Amma kin sani fa ana ma fa sai da jarabawan nan ba.
Siyan jarabawa? Kina nufin SSC in ma za a iya siya?
Oh, magnificent skill from Berbatov. Ronaldo! Oh dear, that is absolutely world class.
Ya wani?
It comes. Oh, it could go anywhere.
Ina da shashanci.
In it goes. Dimitar Berbatov's first Old Trafford goal. That's the winner! Struck it well, 3-0. Oh, brilliant! How about that?
Te ka to man atkelem kuma ka dawo ya biya duhu.
Kai da Allah ya isa. Mene na surutu bayan ka karanta ka gani? Da Allah tafi inda na aike ka.
Mama, zan fita mai yanzu zan je in dawo.
Ka tafi inda na aike ka na ce. Salma, ya za ki fita bayan kin san garin nan ba lafiya?
Shi yasa na ce yanzu zan je in dawo, nan da 1 hour na dawo insha Allah.
Makulli fa nake gani a hannunki. Wai kina nufin ke kaɗai zaki fita ba tare da direba ba?
Mama, ba fa cikin jama'a zan shiga ba. Akwai wani classmate ina da muka yi za mu haɗu da shi. So ina son mu yi discussing akan fashion and Photos da nake son na buɗe.
Kin san yadda fa mutanen garin nan suka tsane mu, suke tsangwaman mu. Ko mahaifinki ba tsira yi ba bare ki.
Shi yasa na ce yanzu zan dawo.
Yawwa mama, in aje miki a nan ko in kai miki dining? Anta Salma, ban ganki ba tun ɗazu ai sai yanzu.
Raye min wannan.
Manafuka dawo. Zo ki aje.
Mama, kin manta likita ya ce ki rage cin wa'annan abubuwan?
Ba da yayi dan sha pepper soup din ba? To shi yasa nake sha, ya ce baya saki ba ai ko? Kin ba dai unguwa ma zaki je ba?
Haka ne, ni kan sai na dawo.
To a dawo lafiya ko? Ke kuma zo nan. Me ne kika tsaya min a tsaye ka ce wacce ta haɗe ta ɓarya? Matso.
Hakuri, matso.
Duk ranar da na sake aikenki na sake ki yi min girki, kika sake kika kama shi a gaban wannan sarkin sa'ida, sa ki ga abin da zan miki. Au, ni kika tafi kike tura baki? To bai karɓi kuɗin auren nasu bayan Iliyan.
You just keep me aside. Ka share ni.
No, ba haka ba ne ba Salma. Ke ce dai kawai kika ɗauka haka.
Dan Allah Sahabi, yaushe rabonka ka kira ni a waya?
Well, gaskiya ba haka ba ne.
Gaskiya ni sai ka faɗa min.
Wato, kin san da yake an yi wannan abubuwan na zaɓe, sosai nake ganin kamar na yi muku laifi ne.
No, no, no. Baka mana laifi ba.
Okay.
Mami, san da gida.
Salma.
Na'am.
Daga ina kike?
Haba mama, ba na ce miki zan je gun friend ɗina mu discussing akan studio da nake son buɗe ba?
Sahabin ne friend ɗin naki? Maƙin namu da shi kike so ki buɗe studio ɗin?